والشكر له على إحسانه ومنه وفضله وجوده، وصلوات الله والسلام ما ناح طير الأيك والحمام على النبي المصطفى البشير الهاشمي المجتبى النذير، وآله من بلج الصباح، وصحبه ما هبت الرياح. بذكر الله ترتاح القلوب، ودنيانا بذكراه تطيب. أما بعد، معاشر الكرام، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة الأكرمين، وعنا معهم بعفوك وكرمك ومنك وجودك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. Muna yabo, muna yabawa, muna godiya ga Sarki Allah, muna neman taimakonsa da gafararsa da agajinsa, muna roƙon shiryarsa, muna kuma neman kariyarsa, ya tsare mu, ya kare mu daga sharrorin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Allah ya batar shine batacce. Muna shaidawa babu abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai Allah, shi kadai yake, ba shi da abokin tarayya. Muna kuma sake shaidawa lalle hakika tabbas Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, bawansa ne kuma jakadansa ne. Bayan haka, mafi gaskiyar zance shine zancen Allah, mafificiyar shiriya ita ce shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mafiya sharrin al'amura su ne fararru kirkirarru a cikin addini. Hakika tabbas duk abin da aka fare shi, aka kage shi, aka kirkire shi, aka cusa shi a cikin addini wadda ba shi da asali a cikin koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, sunansa kage. Kage da ƙarya da kirkira cikin addini bata ne, bata da ma'abautansa matattarar su ta jahannama, Allah ya kare mu. Yan uwa masu imani, hudubanmu a yau 19 ga watan Zulhajj 1447 bayan hijira, wanda ya zo daidai da 5 ga watan 6 2026, a wannan mimbari namu mai albarka na Madaki Baba da ke nan a cikin garin Potiskum, jihar Mutuwan Najeriya, tana magana ne dangane da yadda musulmi yake rayuwa a lokacin azma, yadda musulmi yake fuskantar azma yayin da musulmi ya tsinci kansa yana rayuwa a yanayi ko a wuri wadda ke cike da matsaloli, kamar yadda a yanzu muke rayuwa a cikin yanayi wanda ke cike da matsaloli, matsaloli masu rikitarwa, masu ɗimautarwa, waɗanda sukan rikitar da mutum har ma ya rasa da wanne zai ji daga cikinsu. Wannan matsalar ba a gama da ita ba sai wannan ta kunno kai. Ana cikin fuskantar wannan matsalar ta gigita mutane, ana neman yadda za a yi a fita daga cikinta, sai kuma wacce ta fita ita ma sai ta sako kai. Wannan shine halin da muke rayuwa a cikinsa. To wajibi ne a matsayinmu na musulmi a irin wannan hali, a irin wannan yanayi, mu riƙa yi wa kanmu nasiha, kuma mu riƙa fuskantar da junanmu Dangane da waɗannan matsalolin, yaya ya kamata mu tunkare su a addinance? Kuma wannan shine dauri na manabir, shine role ɗin da mimbarori suke playing, rawar ganin da mimbarori suke takawa kuma ya kamata su taka, fuskantar da musulmi da shiryar da shi da nusar da shi yadda ya kamata ya tunkari matsalolinsa da yadda ya kamata ya magance matsalolinsa. Kasancewar addininmu shi kaɗai ne addinin da yake da wata sifa wanda duk addinai ba su da shi, ita ce sifatu shumuliya. Shumuliya ba ka samunta sai a cikin musulunci. In an ce shumuliya, ba abin da ya bari. Kai musulmi, daga ran da ka yadda kai musulmi ne, to ba a buƙatar komai daga wajenka, komai an maka tanadinsa. Ba wani abu da za ka rayu a cikinsa na halin sauƙi ko kunci, na daɗi ko rashin daɗi, A to Z ɗin rayuwarka ba abin da musulunci bai masa tanadi ba. Da haka ba a buƙatar ƙirƙira ko ka ce kai za ka je ka zauna ka samo wani abu ko ka nema wa kanka mafita. Mafitar dama musulunci ya riga ya tanada maka ita. Ba don komai musulunci ya wannan ba, don kada a ƙoƙarin nema wa kanka mafita ko yi wa kanka tsarin da ya kamata ka bi don ka samu salama, ka je ka fice daga musuluncin baka sani ba. Da haka shi yasa musulunci yake da shumuliya. A kowane yanayi ka samu kanka, kai ɗan kasuwa ne, kai ma'aikacin gwamnati ne, kai mafarauci ne, kai mai zaman banza ne, kai mai aiki ne, kai ɗalibi ne, kai ɗa ne, kai uba ne, kai ɗan uwa ne, kai makwabci ne, a duk yanayin da ka samu kanka, kai talaka ne ko mai arziki, kai mai mulki ne ko wanda ake mulka, musulunci ya riga ya maka tanadi. Ba abin da musulunci bai ya bashi. Ma faradna fil kitabi min shay. Ba wani yanayi da zaka shiga a musulunci ce to yanzu ka kai ta kanka, shi ma a nan bai da ta cewa. To ba addinin da yake da wannan sai musulunci. Duk addinai, duk addinai, babu addinin da yake da wannan sifar ta shumuliya sai musulunci. Shi yasa kai musulmi, ko abin da ake so ka ba Allah, ka mika wuya ga Allah. Shine ma'anar Islam din. Ai aslamta wajhaka lillah, ka miƙa wuyanka ga Allah, sai inda aka ja ka. Kai baka da ta cewa, kai baka da zaɓi, kai baka da ra'ayi, sai inda kawai musulunci ya fuskantar da kai, sai inda kawai musulunci ya yi da kai. To ba addinin da ke da wannan sai musulunci. To saboda haka, tunda ku haka musulunci yake, ashe ya wajaba mu riƙa tattauna waɗannan matsaloli da muke ciki mu 'yan Najeriya. Ba mu buƙatar wani sharhi ko bayani, dogon bayani. Muna fuskantar matsaloli kuma ta kowace angul ba. Muna fuskantar matsaloli a addinance. Muna da matsaloli waɗanda suke ci mana tuwo a ƙwarya, waɗanda suke da alaƙa da addini. Muna da waɗannan matsalolin. Dole, ba mu da abin da ya kai addini, ba mu da abin da ya kai wannan musuluncin muhimmanci. Wannan musuluncin shine ƙololuwar abin da muka mallaka. Kuma in mun rasa komai, matuƙar muna da wannan musuluncin, to mun tsira kuma mun rabauta. Kuma da za mu samu komai amma ba wannan musuluncin, to mun rasa komai. Saboda haka muna da matsaloli masu ci mana tuwo a ƙwarya waɗanda suke da alaƙa da addininmu. Dole mu riƙa yi wa junanmu nasiha, mu riƙa tattaunawa waɗannan matsalolin waɗanda suka shafi addini, ya za mu yi da su, ya ya kamata mu fuskance su, ya ya kamata mu tunkare su. Uwa uba kuma matsaloli wanda suke da alaƙa da ilimin addini. Yana cikin matsaloli masu ci mana tuwo a ƙwarya inda lalacewar tattalin arziki ya kai mu a yau, yadda harkokin karatun addini suke ta sukurkucewa, yadda harkokin karatun addini suke ta ɗaiɗaicewa, suke ta lalacewa. Wani abu ne mai ban tsoro ga duk wanda addini ya dame shi. Wallahi Allah ya sani, kuma Allah shaida ne. Allah shine alimun bi zati sudur. Mu masu rauni ne a matsayinmu na 'yan adam. Da yawa daga abin da Allah ya ce mu yi, mun gaza, ba mu iya yi ba. Da yawa daga abin da Allah ya hane mu, mun gaza, ba mu iya hannuwa ba.
Da yawa daga ababen da ya kamata a ce mun tsayi da su, mun gajiya, ba mu iya tsayuwa da su kamar yadda ya kamata ba. Amma duk da haka, Allah ya sani muna son sa, kuma muna son addininsa. Kuma Allah ya sani daga asalin zukatanmu, wallahi babu abin da muke son mu ga ya ɗaukaka akan komai kamar addininsa. Babu abin da muke son mu ga yana ci gaba kamar addininsa. Babu abin da muke son mu ga yana tafiya ba tare da wata tangarɗa ba kamar addininsa. Shi yasa duk da cewa mu masu rauni ne, kuma mun san ba abin da ya kamata muke yi ba, da yawa daga abubuwan da ya kamata a ce mun yi su, mun san ba mu yi ba, amma muna kyautata zato ga Allah. Wannan kyakkyawar aniyar da take cikin zukatanmu da irin kyakkyawar fata da muke wa addininsa, muna fatar ko da ba mu duniya, wannan zai zama tsira a gare mu. Allah ya sani muna son sa, muna son addininsa. Shi yasa duk abin da ya shafi addini, to idonmu a rufe yake game da shi. Hakika ilimin addini da karatun addini yana cikin katambali ne. Makarantu duk da ka san su na addini masu tasiri, sai kaga kullum komawa baya suke, rushewa suke. Ka fara daga garinku, sai kaga makarantun da ake da su shekaru 10 ko na makamancin haka baya, ko 15 ko 20, waɗanda suke masu tasiri, sai kaga yanzu ina suke? Musamman waɗanda suke da alaka da addini, babu. Sai kaga in ka kwatanta tasirinsu a yanzu da wancan lokacin, sai kaga fiye da kashi 70 na tasirinsu ya tafi. Tare da cewa fa al'ummar yawan ta karuwa yayi, shi garin fa faɗaɗa yayi, ƙara girma yayi. To yaya aka yi su kuma makarantun suke durƙushewa? Yadda kullum mutane suke juyawa harkar karatun addini baya, yadda da yawa malaman addini suke ta tafiya cirani suna neman yadda za su yi su rayu, suna tsallakawa suna barin makarantu, da yadda kuma mutane ba abin da ya shafe su, harkar karatun Arabiya ko Larabci ko Islamiyya kullum durƙushewa suke. Ba ka gane haka sai ran da ka ce kana neman malami ƙwararre. Yanzu ka ce kana neman malami ƙwararre na Larabci, ko kana neman ƙwararren malami a Islamiyya, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai ka rena kanka. Malami, ka ce kana neman malami ko malama, sai ka rena kanka, saboda babu, ba a karatu, ba a karatu. Wanda wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Gwamnati a aikace ba ta ba su aiki. Makarantun gwamnati ba a ɗaukan malaman Larabci. Kusan maddar Larabci khabaru kana ce, khabaru kana ce. Wannan fa tukunna a garuruwanmu na musulmi ne fa, musulmi, 'ya'yan musulmi. To ina kake tsammani kuma sauran wurare wanda tasirin addini bai kai nan ba? Mu yanzu a nan wuraren za ka ga katuwar makaranta ta boko tana da ɗalibai dubbai, amma sai ka ga in ka ce ina malamin Islamiyya da Arabiyya, sai ka ga bai wuce malami biyu ba in an yi sa'a, wata ma ba guda biyu. Saboda haka kullum harkar ilimin addini su kukucewa ke. To waɗanda suke karatu, tunda sun gane ba a samu ko da aikin gwamnati da shi, saboda haka ba a karantawa. Yanzu wani yana ban labari, haya Islamic a abin nan NCE ta Arabic da ake da ita a nan ta Izala. Wani yana ban labari cikin malaman, ya ce dududu ɗaliban da aka samu a kismin Arabiya, ina jin ba su wuce guda uku ba gaba ɗaya na wannan shekara. In ka je ka makarantun haya Islam, duka sun mutu. Duka makarantun haya Islamic misali da suke nan garin, gaba ɗaya sun mutu. Kuma in ka je kusan ko ina, wannan ita ce matsalar da ake fuskanta, yadda harkar karatun addini take sukurkucewa. Sai ka ga mutum yana da 'ya'ya biyar, shida, amma ba wanda ya yarda a cikinsu, da mazansu da mata, ya yi karatun da ya shafi layin haya Islam. To suwa za su zo su riƙe addini? Suwa za su zo su hidimta wa addini? Suwa za su karantar da addinin nan gaba? Shi yasa kullun jahilci mamayar wannan al'ummar yake, mamayar da ta wuce fa misali, ba za ta misaltu ba. To muna da matsaloli waɗanda suka shafi addini, musamman waɗanda suke da alaƙa da ilimin addini. Ilimin addini sukurkucewa yake, majalisan ilimi kullum ɗaiɗaicewa suke. Husumar addini ita ce kullum take ƙaruwa. Husumar addini kan da rigimar addini da musu da tarƙiƙi da ja'in ja da cene na ce da nune nunen yatsa game da addini, wallahi ƙaruwa yake. Amma fa ilimin addinin kuma mutuwa yake. Za ka ga mutum shedani ko ta da baki bai iya ba, amma ya fi kowa rigima akan addini. Akwai waɗanda na san su a social media, billahi lazi la ilaha illa huwa, sanin su na yi farin sani, ba sanin gawan shanu ba. Suna cikin wanda duk inda aka ce ga wata rigima ta addini, a pages ɗinsu za ka fara ganin posting.
Wane ya yi wa wane raddi, wane ya caccaki wane, wane ya ce wane kaza ne, a pejin su za ka fara gani. Amma na rantse da Allah ba su iya tada baki ba. Tada baki wallahi ba su iya ba. Ba su samu tayin da za su je makaranta su koyi haɗa baki ba, amma sun samu tayin na shiga cikin rigingimu da kutse a cikin harkar addini. To haka da yawa da ake ganin su ustazai, wani in ka gan shi sai ka gan shi wani shekul Islam ne a zahiri, amma da a ce wani tsautsayi zai faru, a zo a cika, liman baya nan, a ce shiga ya ja sallah, daga ranar za ka tsine masa. Ko a ce tada ikama, ikama sai ka ga bai iya tayarwa ba, amma ya fi kowa sa baki a harkar addini. Amma ba wai dan ya karanta komai ba. In aka samu jahilan da ba su san komai ba, sai su ɗauka malami ne shi, ko sai su ɗauka wani ɗalibin ilimi ne zakakuri, ba su san kawai abin nan buyagi ba ne, rigima ce kawai da shiririta. To saboda haka harkar ilimin addinin nan tana da ban tsoro. Wannan matsalar tana cikin matsalolin da suke ci mana tuwo a ƙwarya. Ga nan matsaloli nan haddis wala haraj. Uwa uba matsalar tsaro wanda take mana barazana mu duka. Waɗannan matsaloli ya ya kamata musulmi ya tunkare su? Ya ya kamata ya samar wa kansa mafita, ya samar wa al'ummarsa mafita? Kana ganin dai matsalolin tsaron nan, matsala za ta fara 'yar kankanuwa a kamar wasa, kamar almara, sai ta zo ta yi girman da za a rasa ya za a yi da ita, kuma ba inda ya tsira. Matsala ne daga wannan sai wannan. Wannan satin ban san kowace rana ba ne, ɗazu nake kallon bidiyon wani ya tura, naga masu ruwa da tsaki ko iyayen ƙasa sun taru a Zamfara, suna magana akan yadda taɓarɓarewar tsaro ta kai, cewa wajibi ne kowane musulmi ya mallaki makami, mutanen kowane gari su mallaki makami don su kare kansu. Wanda wannan matakin ba tun yanzu ya kamata a nusar da mutane su ɗauke shi ba, tuntuni, tun shekaru. Amma abin da ya cutar da mu ba komai ba ne, ba mu da sauti ɗaya, kamar yadda kullum muke faɗi. Mu musulmi taron tsintsiya ne, ba mu da shugabanci, ba mu da jagoranci, ba mu da sauti ɗaya, ba mu da haɗin kai. Haɗin kan nan ba haɗin kan addini ake magana ba, haɗin kan mu gudu tare mu tsira tare. Ai dukkanmu muna buƙatar mu rayu, kuma dukkanmu muna buƙatar mu rayu cikin salama. To shine haɗin kan. Mu haɗin kan mu tsira da mutuncinmu, mu tsira da rayuwarmu. Shine ma'ana haɗin kan. To mun rasa shi. Saboda haka in matsala ta ci ta far mana, sai kowa ya ta kansa. Bayan sai da matsalar ta gama cinye mu, ta gama rushe mana tattalin arziki, ta gama rushe mana aminci, sannan ne kuma sai mu fara tunanin ɗaukan matakin da ya kamata tun day one mu ɗauke shi. 'Yan siyasa irin waɗannan namu na Najeriya, mugaye, marasa manufa, marasa imani, marasa mutunci, marasa sanin ya kamata, azzalumai, fajirai, munafukai, ashararai, shaidanu, su ne za su sama maka mafita? Ba za su taɓa sama maka mafita ba. Duk wannan abin da na faɗa, billahi allazi la ilaha illa huwa, sifofin mafi yawa ne daga cikinsu, kuma na yadda mu tsaya da su a gaban Allah a maimaita. Sifofin mafi yawa ne daga cikinsu. To wayannan da kake tsammanin za su sama maka mafita, ina ga abin da 'yan siyasa suka yi a halin da Zamfara take ciki, kaga gangamin da suka yi na nuna solidarity wa shugaban ƙasa. Su siyasa ce kawai a gabansu, siyasa kawai ita ce a gabansu. Ka duba abin da 'yan siyasar Zamfara suka yi, maƙiya Allah, maƙiya Allah, maƙiya gaskiya, maƙiya insaniya. Taron da suka yi na nuna goyon baya, ba su yi maganar matsalar su ko guda ɗaya ba. Ka duba zuwan shugaban ƙasa Katsina bara, rubutawa ma suka yi da babban baki da wasali, "Katsina ba ƙorafi." Wannan fa su ne 'yan siyasar Najeriya. Su kawai me za su samu su sa a aljihunsu, ba ruwansu da al'ummarsu. Duk abin da zai samu al'ummarsu, in dai za su samu biyan buƙatarsu ta siyasa, maƙiya Allah, shi kenan buƙatarsu ta biya. Wayannan ne za ka tsammanta musu wani alheri ka musu addu'a? Kai yanzu in ka musu addu'a matsayinka na raye su gyaru, wayanda suka mutu kuma fa? Wayanda suka mutu kuma fa? Ai wayannan sai dai kai musu addu'a. Addu'a ɗaya ce, in dai kai na Allah ne, in dai kai mutumin arziki ne, wallahi addu'a ɗaya ne tsakaninka da su, Allah ya canja su. Amma wayannan condemn, na rantse da Allah, in dai Allah gaskiya ne, in dai hisabi gaskiya ne, abin da Qur'ani ya zo da shi Na yaƙi da zalunci da azzalumai, in dai gaskiya ne, kuma ka zo ka tsaya wai kana addu'a waɗannan wai su gyaru, ƙarya kake, munafiki ne kai. Sai dai kai addu'a Allah ya canja su, ya tafiyar da su, ya kawo su. Amma wa'annan sun yi damejin da kai ka san waɗannan sun shiga uku a wajen Allah, don babu komai a gabansu sai biyan buƙatarsu. Sun mai da ƙarya ta koma gaskiya, sun mai da gaskiya ta koma ƙarya. To wayannan me za ka yi da su? Su ne kake tsammanin kuma su zo sama ma mafita? Malaman musulmi, shugabannin addini, da muna da sauti ɗaya, dama mu ne ya kamata wannan al'ummar mu za mu iya sama musu mafita. Mu za mu iya kiran gwamnati ki tsaye da wannan abu. In ba ta tsayar ba, to ku kar ku zauna ana kashe ku kamar dabbobi, ku nemi makami ku kare kanku. Ba haka CAN take yi ba? Ba haka CAN take yi ba? Haka CAN take yi. Haka CAN take yi, saboda suna da murya ɗaya. Ka isa ka zo ka kama Kiristoci ne su duka? Waye kai? Waye ubanka? Baka isa ba. To mu ma da muna da sauti ɗaya, ka isa ne an zo ana kashe mutanenmu muna nema musu mafita, ka zo ka ce ka kama su su duka? Baka isa ba. Shine ai ake cewa al-ittihadu quwwa din. Amma in mutum ɗaya ne ya koma gefe, sai a mai sharri, sai a kama shi. Wannan ya koma gefe yana, sai a je a kama shi. Wannan yana bambami a gefe, sai a je a murtsike shi. Da haka da ɗaya ɗaya duk sai a gama. Amma in muka fito sauti ɗaya, to ba wanda ya isa. To da muna da sauti ɗaya, wannan iskancin da tuni an taka mai birki. Da muna da sauti ɗaya, in ya kama mu ɗin da kanmu mu tsara yadda za mu yi mu shiga mu je mu fuskanci wa'annan mutane. Ai su mutane ne. In takunu ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Ai su ɗan adam ne. Yanda in sun yi harbi ake jin zafi, su ma duk shegen da aka harba cikin su ai zafin yake ji. Yanda in sun harbe za su kashe, su ma duk shegen da aka harba cikin su kashe shi za a yi. Rai bai fi rai ba. Da muna da sauti ɗaya da an yi wannan. Shi yasa mu da muke kira ga wannan, to na rantse da Allah, duk makiya musulunci da duk makiya wannan al'ummar na ciki da na waje ba su da matsala sama da mu. Ba su da matsala sama da mu. Don sun san wannan shine ƙololuwar inda wayewar kai take kaiwa mutum, ƙololuwar inda buɗewar ido take kaiwa mutum. Duk wanda iliminsa da wayewarsa da gogewarsa a rayuwa bata hararo mai wannan ba, jaki ne shi da jaki ba su da bambanci. Wawa ne, bai san me ke ciki ba. Saboda haka ire-irenmu da suka san komai, muna kallon sa kar, muna shiryar da al'umma abin da ya kamata ta yi, to ba su da matsalar da ta wuce. Shi yasa hakki ne akan al'ummar musulmi da suka fahimci wannan su riƙa sa mu a cikin addu'a. Dan na rantse da Allah, duk makiya musulunci na cikin gida, dan akwai na cikin gida makiya Allah munafukai, da na waje, ba su da matsalar da ta wuce. Sun fi so duk mu tare mu zama shashashu su ta karar da mu, kar mu ce ga yadda za a fita. To saboda haka wannan yanayin da muke ciki na tsaro, dole mu tsaya mu nazarce shi, meye mafita. Waɗannan matakan yanzu, waɗannan sarakuna sun yi ƙoƙari, amma ba abun mamaki ba ne wanda na ga yana wannan jawabin tausayi ya bani, domin kafin sa mai martaba a abin nan sarkin Gobir ya yi wannan, har a huɗubar Idi ya fito ya wannan jawabin, ya yi ƙarshen sa ya zama, kowa ya ga yadda ƙarshen sa ya zama. Shi yasa suke tsoron su yi magana, saboda abubuwa ne wanda abu da yawa ya shiga cikinsu na makirci da kuma sharrance-sharrance. Ga halin da tattalin arziki yake ciki, yadda mutane kowa ya mamuta, kowa ya gigita, kowa ya ɗimauce. Dole mu ba wa mutane shawara a yanayin da ake rayuwa a cikin irin wannan yanayi na kaka na kayi da irin wannan yanayi na kunci, don kar al'umma su ɓalɓalce, su ɗaiɗaice, su lalace. Sannan kuma ga ƙarara inda muna wa'azantuwa, to Allah ya mana wa'azi. In muna faɗakuwa, to Allah ya faɗakar da mu. Abin da ya faru a Oyo, abin da ya faru a Oyo, ka duba daga faruwar abun zuwa yanzu, irin matakan da gwamnati take ɗauka, irin matakan da gwamnati take ɗauka bayan an tura ƙwararrun masu ceto su je su fantsama waɗannan dajika su ceto waɗannan ɗalibai da malaman, wanda mu ba mu taɓa gani irin wannan ba a yankinmu, ba mu taɓa gani ba a arewa an yi irin wannan. Sannan na biyu, yanzu shugaban ƙasa ya sa hannu nan take a ɗauki mutum 1000 wanda za su riƙa gadin dajikan na Oyo don hana faruwar makamancin haka nan gaba. Banda kuma abubuwa da ake ta yi musu na daɗaɗen jawabai, yadda aka tura shugaban ma'aikatar fadan shugaban ƙasa ya je shi ya haɗu da waɗanda wannan abin ya shafa, mutanen wannan yankin, Ya jajanta musu, ya kuma tabbatar musu da gwamnati ba ta ga ta rintsawa ba har sai ta ga ta dawo musu da 'ya'yansu, banda kuma agaji da aka kai musu. Mu ba mu taɓa ganin irin wannan gatar ba. To amma me yasa? Saboda sun san kansu. Mu kuma wannan ta'addancin ma ya zama jiki. Yanzu daga shekaran jiya zuwa jiya, ka duba videos da ake saki. Na rantse da Allah, kana da imani ba za ka iya kallo ba. Ni ba na iya kallon wa'annan videos. Mutanen da suke hannun barayin daji, irin azabar da ake gana musu da irin wulakancin da ake musu, mazan su da mata. Tun daga shekaran jiya zuwa jiya videos ake saki, amma wa ya saurara? Wa ya saurara? Ka duba matsalar Jos a kusa kusan nan, manya-manya, duk wanda ka san wane, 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 wane. Wai daga ina ake shiryar da wa'annan manyan ne su tashi su yi abin da ya kamata? Duk wanda ka san wane, gwamnonin Jos gaba ɗaya, gaba ɗaya, tun daga 99 to date, gaba ɗaya su aka haɗa su, suka fita da bai ɗaya, da murya ɗaya. Suwa suke haɗa su ne wai? Shugabannin addini. Kiristoci sun riga sun mana fintinkau, suna da sauti ɗaya, sun san matsalar su, sun san ina ke musu ciwo. Da akwai sauti ɗaya, duk wannan shedanun 'yan siyasar da kake gani, ba shegen da fa ya isa ya je ya ta yin abin da ya ga dama, ya je ya sai da jinin mu, ya sai da dukiyar mu akan biyan bukatarsa. Ƙarya yake wallahi. Za mu zaunar da su mu ce musu ga abin da ya kamata. In ba haka ba, wallahi ko ubanka waye baka isa ka shigo garin ba. Ai sun san haka, shi yasa ba su so a samu sauti ɗaya. Ba su so a mataki na local level ko national level, ba su so a samu, saboda zai kawo ƙarshen wannan iskancin da suke mana. Amma yanzu Kiristoci da suna da sauti ɗaya, za a haɗo tun daga gwamnan 99 zuwa na yanzu, haɗu ku tafi wajen shugaban ƙasa. Yanzu maganar da ake fa, rayukan da aka kashe a Jos kwanan nan, an ba su diya. Ka taɓa ji mu an ba mu diya? Haka za mu zauna mu rayu kamar dabbobi, ba manufa. Waye zai samar da manufa? Shugabannin addini. Amma da yake maciya amanar Allah da manzo ne, ba abin da yake gaban su sai bukatun kansu. A ba su kujerun hajji, a ba su kujerun umara, a ba su shinkafa, a ba su ragunan layya, shine kawai a gaban su. Ya za a yi gwamnati da za ta zo ta tafi da ni ta ko halin kaka, shine kawai bukatarsa. Amma me al'ummarsa take ciki, rushewar da al'ummarsa take, ɗaiɗaicewar da take, rugujewar da take, lalace, shi ba wannan a gabansa. Tunaninsu ya koma fa irin na 'yan siyasa, shugabannin addinin na maƙiya Allah. Tunaninsu ya koma irin na 'yan siyasa. Yanzu 'yan siyasa, ta damuwar 'yan siyasa, ya za a yi a yi gwamnati da shi, ya za a yi a ce yana tenuwa, shi kenan, shi da damuwarsa. To na rantse da Allah, yanzu malaman addini mafi yawansu sun koma haka. Yaya za a yi kawai shi ma a ce yana cikin gwamnati, shi kenan ya fantama, ya shana, ya ji daɗi, ya more duniyar nawa take. In dai malami ya zama haka, Allah ya wadaransa. Saboda haka dole mu yawaita nema wa kanmu mafita, mu yi haƙuri, inna ma'al usri yusra. Mu yi ta addu'a, duk wani shaidani, duk wani azzalimi, mu wayayyu ne, mu addinin mu bai koyar da mu ta'addanci ba. Dan abin da muke da shi a hannunmu, addinin mu bai ce mu salwantar da shi, mu lalata shi kan abin da ba mu da tabbas ba. Ma'ana, dan abin da muke da shi na zaman lafiya, kar mu rushe shi akan zato. Saboda haka duk da wannan yanayin mu yi haƙuri. Haka manzo Allah ya ce, "Isbiru hatta talqauni alal haud." Ku yi haƙuri har ku haɗu da ni a tafkin Alkausara. Saboda haka mun ji mun gani, za mu yi haƙuri. Amma haƙurin fa baya nufin mu zauna mu ta karewa, ba za mu yi plan ɗin komai ba, ba za mu wayar da kan al'ummar mu ba. Wannan ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Dole mu ta wayar da kan al'ummar mu, mu ta addu'a. Duk wani azzalimi Allah ka dirkake shi, duk wani munafiki Allah ka ɗaiɗaita shi, duk wanda ya cuce mu Allah ka bi mana hakkin mu, Allah ka bi mana kadin mu. Matsalolin da muke ciki, Allah kai kake jarraba bayinka da abin da ka so, jarrabawa ce, Allah ka yaye mana. Dole mu ta yin wannan addu'ar bayan haƙurin da muka yi, dole kuma mu ta yin wannan. Sannan duk abin da zai taimaki a samu sauti ɗaya don mu fita daga wannan matsalar da muke ciki, kamar yadda nake faɗi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ranar fita daga cikin waɗannan matsalolin sai ranar da muka samu sauti ɗaya. Shi za mu yi maganin duk wani shaidani da duk wani azzalimi da yake amfani da jinin al'umma don biyan bukatarsa, yake amfani da ɗaiɗaicewar al'umma don ya samu biyan bukatarsa. Saboda haka muna addu'a Allah kawo wannan. Don haka duk wani shege da ya ɓuya a bayan da'awar ƙabilanci, suna nan su ma su tada wannan, su tada wannan, a ce wannan kabila ta haɗa kaza ta, kuma duk akan manufofin wasu ashararai. To muna nan muna kallon su. Kuma kamar yadda na faɗi wajen shekara 10 akan wannan mimbarin, na rantse da Allah, wannan shedanu wanda duk yake ɓuya a bayan ƙabilanci ko yake ɓuya a bayan ɓangaranci don biyan wata buƙatarsa, na rantse da Allah, da'awar gaskiya sai ta kure masa gudu. Waɗannan duk sai mun ga bayansu.
Waɗannan duk sai mun ga ƙarshen su, ba za su ci nasara ba. Da'awar musulunci yanda a baya ta murkushe jahiliya, to na rantse da Allah, su ma waɗannan 'yan jahiliya na yanzu da'awar musulunci sai ta murkushe su. Akwai ran da aka ce fita ka je kai da'awar kabilancin ma, ba za ka samu wanda zai saurare ka ba. Yanzu irin mu, kamar yadda kullum nake faɗi, wanda da'awar musulunci ta dafa mu sibghatallah, wa man ahsanu min Allah sibgha. Yanzu akwai wanda ya isa da kowane irin suna da kowane irin shi'ari ya ce zai sa ni a wani ɗaki ya mun da'awar ta kabilanci, ba sai na zubar mai da akwala ba, kowa ya ubansa. Ai guri suka samu, jahilai suka samu wanda ba su san Allah ba. Wanda ya riga ya san Allah, baka ma isa a wata fuskar wai a tafi gaban mari. Na rantse da Allah, ko wanda ko giyar wake ka sha ka ce ka je ka masa, ba za ka fara ba. Jahilai da wanda ba su fahimci addini ba kuke musu. Duk wanda ya waye ya fahimci addini ba da wannan lokacin, dan ya san kabilanci bai taɓa sama wa mutane mafita ba, sai dai ya jefa su a cikin masifa. Domin wasu ne don biyan buƙatar kansu za su dasa kabilancin don su halakar da mutane. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon bi, ya nuna mana kure kure ne, ya ba mu ikon kauce masa. Ya Ubangiji, muna tawassuli da sunayenka mafiya kyau da sifofinka mafiya kamala. Allah ka yaye mana matsalolin da muke fama da su. Halin kaka-ni-kayi da muke ciki, Allah ka ba mu mafita. Yan uwanmu mutanen Lanzai, mun samu labarin halin da suke ciki. Muna roƙonka ya Allah da sunayenka mafiya kyau da sifofinka na kamala, Allah ka kai musu ɗauki, Allah ka kai musu ɗauki, Allah ka zama gatarsu, Allah ka zama gatarsu, Allah ka zama gatarsu, ka kawo ƙarshen wannan tashin tashina, waɗannan matsaloli da suka kunno kai, waɗanda suke masu ruwa da tsaki, Allah ka ba su ikon su tashi su tsaya tsayuwa ta gaskiya don su murƙushe waɗannan matsaloli, a kawo ƙarshen su tun kafin su zama manya-manyan matsaloli da za su tayar wa kowa hankali. Ya Allah, muna roƙonka da dukkan matsaloli da suke faruwa a lunguna, duk muna da labaru a ko'ina akwai shigen irin waɗannan matsaloli. Allah ka yaye mana, Allah ka kawo ƙarshen su. Azzalumai da munafukai wanda su suke kitsa waɗannan fitintunu, Allah ka wargaza su, Allah ka tarwatsa su, Allah ka ɗaiɗaita su, Allah ka dawo da wannan al'umma cikin hayyacinta, ta gane muhimmancin sauti ɗaya, shine kaɗai zai zame mata mafita daga wannan mawuyacin hali da take rayuwa a ciki. Allah ka ba mu ikon haɗa sautin mu waje guda don gujewa ko kaucewa matsalolin da suke addabar mu. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka mafiya kyau da sifofinka na kamala, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu. Allah, muna roƙonka waɗanda ba su da lafiya, Allah ka warkar da su, Allah ka ba su lafiya. Duk waɗanda suke cikin kunci ko damuwa, Allah ka yaye musu. Qumu ila salatikum yarhamukum.